الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu sauraron mu a kan wannan dandali mai albarka, barkanmu da wannan yammaci, koko barkanmu da wannan lokaci duk inda kuke, kuma muna ma kowa fatan alkhairi, kuma muna amsa sallama da gaisuwa na kowa da kowa baki ɗaya. Yau za mu tashi yani a darasi na ainihin Alkabiratu Thaminatu wal Khamsun a cikin littafin nan na Alkaba'ir na Imam Az-Zahabi, babban laifi na 58, wanda ke bayani akan yanka ba tare da an ambaci sunan Allah ba, ko an yanka ba dan Allah ba, yin yanka ba wai saboda Allah ba. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka. Akwai masu yanka saboda su kusanci wasu mutane masu daraja. Akwai masu yanka saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu yanka saboda Zahra, yani ‘yarsa. Akwai masu yanka saboda jikokinsa Hassan da Hussein. Akwai masu yanka saboda wasu waliyan Allah, bayin Allah salihai. Akwai masu yanka saboda Annabi Isa, yani Jesus. Akwai masu yanka kala-kala, akwai kuma masu yanka ga gumaka. Wa'annan duk waɗanda suke irin wannan yankan ba wai saboda Allah ba, to babu shakka wannan shirka ne, haramun ne a musulunci. Wannan yankan kuma ya haramta a ci. Abinda malam yake so ya gaya mana kenan. Shi yasa farko malam ya ce kamar wanda idan ya zo yanka zai ambaci sunan shaiɗan ko sunan wani gunki ko sunan wani shehi fulan. Yani wani zai yanka saboda albarkacin Shehu Tijjani ko Abdulkadir Jilani ko albarkacin Bin Baz ko albarkacin wani wane ne, ga yanan da duk wanda dai ka ga dama ka faɗa. Duka wannan haramun ne a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai." Kada ku kuskura ku ci naman da idan aka zo yanka ba a ambatan Allah, ma'ana ba a yi wannan yankan saboda Allah ba. Akan wannan Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma ya ce abin da ake nufi a nan shine mene? Almita, mushe, wal munkhaniqa, yani koko wal mukhannaqa, da wanda kuma aka shaƙe har sai da ta yi, yani sai da ta mutu, sa'an nan a ce za a ci. Abin da ake nufi kenan. Sai ka ayan nan na Qur'ani, wa ma dhubiha ala nusub, abin da aka yanka akan shirka. Annusub wasu duwatsu ne wanda zamanin jahiliya, maluma sun ce kusan 360, wasu kuma suka ce aqal min zalik. Zamanin jahiliya, Qurayshawa da suke kan shirka sukan tattara ainihin dabbobin da za su yanka, su yanka, su kwashi jinin, su je su kai wa ainihin gumakan da ke cikin Ka'aba. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa fatahi, ya buɗe Makka, ya ƙwato garin Makka daga hannun mushrikai, ya rusa wannan wuri, ya kuma kwaso duk gumakan da ke ciki aka ƙona, aka waye gari babu wani abin da ake ce masa nusub, da su kuma Lata wal Uzza da ake bauta musu a wannan lokaci. ‘Yan uwa masu albarka, yanka da ake nufi za a yi ne saboda shirka, to babu shakka wannan yankan duka ya zamo haramun.
Kamar yadda malam ya ce, Imamul Kalbi ya ce, abin da ake nufi shine duk wani yanka da za a yi ba ambaci sunan Allah ba, saboda haka wannan yankan, wa innahu lafiskun, yin haka fasikanci ne, ko da yani ba ambaci sunan Allah ba. To babu shakka idan aka yanka, idan ba ambaci sunan Allah ba, wannan yankan fasikanci ne, ma'ana an saba wa abin da Allah ya ce da abin da addini ya zo da shi. Sai malam ya ci gaba da cewa, wa ya ambaci ayan nan na Alkur'ani mai girma, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wai shaidanu, ma'ana Iblis kenan da mabiyarsa, sawa'un na mutane ne koko na aljani, suna yana wa mabiyarsa koko masoyansa ishara saboda su yi jayayya da ku. Abinda malumma suka ce shine, mushrikai sun kasance suna jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, don me yasa ba sa cin yankan abin da Allah ya yanka? Su abin da suke cewa kenan, ma'ana mushe, me yasa ba su cin yanka, ba sa cin mushe, alhalin Allah ne ya kashe wannan, sai abin da ɗan adam ya yanka ya ambaci Allah? Shine Allah ya ce, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Suna musu ishara, suna musu waswasi saboda su ja da ku akan rashin gaskiya, kamar yadda ya kasance yana faruwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da aya kuma yana cewa, wa in ata'tumuhum, to idan kuka bi su wajen halatta mushe ko halatta abin da aka yanka ba tare da an ambaci Allah ba, innakum la mushrikun, lalle ku kun zamo mushrikai, saboda yin haka aiki ne na mushrikai. Mushrikai su ne waɗanda suke yanka ba don Allah ba, suna yanka wa waliyansu, suna yanka ma gumakansu, suna yanka ga ainihin wasu bayin Allah salihai wanda Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba. Saboda haka duk masu yin haka mushrikai ne, kamar yadda babban malamin nan ya ce, Azzajaj yake cewa, wa fi hadha dalilun, a cikin yin haka dalili ne, ala anna kulla man ahalla shay'an mimma harrama Allahu aw harrama shay'an mimma ahalla Allahu fa huwa mushrik. Duk wani wanda ya haramta wani abin da Allah ya halatta ko ya halatta abin da Allah ya haramta, to me shi mushriki ne. Saboda haka a yi hattara. A nan ina son in ja hankalin wasu daga cikin musulmai bayin Allah waɗanda suke bin son zuciya, kaga ya san cewa Allah ya haramta kaza, ya'ani misali zan ba da riba. Ka san cewa Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya haramta riba, wanda bai bukatan fassara, bai bukatan wani malami ya fassara ma. Duk wanda ya je firamare na Islamiyya ya san abin da ake nufi a wannan yana karantawa. Ballantana bil ijma baki ɗaya, ko wanda ba musulmi ba ya san cewa riba haramun ne a wurin musulmai. To abin takaici shine sai ka ga musulmi na bin son zuciyarsa, kaji ya ce ai malumma sun ce wai yani riba haramun ne, saboda haka ba za a je a sai masallaci da kuɗin riba ba, ba za a je a sai gida da ta hanyar riba ba, amma suna mu'amala da credit card, suna mu'amala da, suna biyan insurance da shauransu. Saboda haka kada wani ya gaya musu cewa wani zancen riba haramun ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai ba malumma suka haramta riba ba, ba malumma suka halatta riba ba. Malumma sun karanto abin da Allah ya ce ne, Ko da malumman duniya karkab suna aikata riba, babu ruwanka da abin da suke aikatawa. Me Allah ya ce? Kai addinin Allah kake bi, ba wai kana bin malami akan kuskure ba, sawa'un ya yi daidai ko ya yi kuskure, kai kana bin sa a gindi. Wannan ya nuna cewa akwai son zuciya. Saboda haka kuma wannan ba dalili ba ne a shari'ance ka zo ka halatta abin da Allah ya haramta. Idan Allah ya haramta wani abu, sai ka ga wani malami yana aikatawa, wannan shine dalilinka a musulunci kan cewa kaza ya zamo halas da kai za ka zo ka kafa hujja da shi ka aikata. Wannan ya nuna akwai son zuciya ta wajen harkan addinin musulunci, wanda kuma bai kamata ba. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Ya'ani a nan mahallu shahid da malam ya ce duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta mushriki ne, ya kamata ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Idan kana bin son zuciyarka, kana ribanka, kana yin wasu abubuwa, idan za ka tuba ka daina, ka tuba ka daina. In ka ƙi, kama bakinka ka yi shiru. Kada ka zo ka yi ƙoƙari ka ce wai kai za ka convince kanka da sauran musulman duniya kan cewa tun da wasu su ma suna yin ba daidai ba, saboda kai ma ya halatta ka aikata ba daidai ba. Wannan babu hankalin da ke ɗaukan wannan, sai dai wanda ke bin son ransa. Saboda haka halatta abin da Allah ya haramta ba ƙaramin haɗari ba ne. Lokaci ya kai mutane su ajiye son ransu a gefe, su bi addinin Allah kamar yadda Allah ya ce. ‘Yan uwa masu albarka, idan muka lura a cikin wannan ayar da Allah ya ce, "Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum", lalle shaiɗan suna wa ainihin masoyansu ishara, suna sanar da su wasu maganganu saboda su yi muku jayayya, ma'ana su ja da ku akan cewa haramun ne cin mushe. Su suna ga kuma mushe ai Allah ne ya kashe, kamar Allah ne yanka, don me za ku ce ba za a ci ba, sai dai wanda ku kuka yanka aka ambaci sunan Allah? To babu shakka wannan ba ƙaramin jahilci ba ne da kuma kuskure. Sai Allah ya ja kunninmu cewa, "Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun", yani idan kuka bi su akan abin da suke kiran ku akai, to lalle kuma kun zamo mushrikai. A shirk a nan shine malam ya ce halatta mushe, ba wai halatta ainihin yanka wanda ba ambaci sunan Allah ba. Saboda yani hadisi ya zo kamar yadda malam ya ambata, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, kana ganin mutumin da "Ara'aita ar-rajulu minna yadhbahu wa yansa an yusammi Allah ta'ala", zai yanka sai ya manta ba tare da ya ambaci sunan Allah ba, ma'ana ba tare da ya ce bismillah, menene hukuncinsa? Annabi ya ce, ya'ani sunan Allah na bakin kowane musulmi. Maluma sun ce wannan hadisi yana da rauni kamar yadda malam ya ambata a cikin littafinsa. Amma kuma akwai wani hadisi kuma mawquf daga Ibn Abbas wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Yakfihi ismahu wa in nasiya yusammi hina yadhbah falyusammi wa yadhkurullah thumma liya'kul." Idan ya ishe shi, ya wadatar da shi sunansa, idan ya manta bai ambaci sunan Allah ba lokacin da yake yanka, to lokacin da ya tuna ya ambaci sunan Allah, ya ce bismillah, ya ambaci sunan Allah, sa'an nan ya ci wannan yanka. Sai malam ya ambaci wannan hadisi na uwar mu'minai Nana Aisha radiyallahu anha, wanda ta ce wasu mutane sun zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, sai suka ce, ya kai manzon Allah, akwai wasu mutane sukan zo mana da nama wanda aka yanka, ba mu sani ba shin an ambaci sunan Allah a kai ko ba ambaci sunan Allah a kai ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sammu alaihi wa kulu", ku ambaci sunan Allah ku ci. Wannan shine, yani hadisi ne kuma ingantacce kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito. Saboda haka Yani wannan shine ƙarshen zancen Alwahidi rahimahullah, wanda kuma hadisi ya gabata wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'anallahu man dhabaha li ghairillah. Allah ya la'anci duk wanda ya yanka ba tare da ya ambaci sunan Allah ba. A nan abin tambaya shine wanda nake so in ja hankali 'yan uwa baki ɗaya, idan musulmi ya zo yanka sai ya manta ba tare da ya ambaci sunan Allah ba, wannan ayar da muka karanta, aya ta farko, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai, kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah a kai ba. To, akwai darussa da ya kamata mu koya da dama. Na farko shine, bai halatta misali musulmi ya ci ainihin yankan da wani ya yi wanda ba musulmi ba. Wannan musulmin kuma, wanda ba musulmi ba, misali kaman waɗanda suke bautan gumaka, koko waɗanda suke bautan rana, Majus kenan, da kuma wathaniyin. Amma ahlul kitab, Yahudu da Nasara, idan suka yanka yadda musulmai suke yanka, ba wai ta hanyar electric, yanda ake amfani da electric ake kashe dabbobi ba, a'a, ba wai ta hanyar shaƙe dabba ko mushe ba, a'a, idan sun yanka yadda musulmai suke yanka, na ɗaya kenan. Na biyu kuma suka ambaci sunan Allah, ba wai sunan Jesus ba, yani Isa alaihi salatu wassalam, a'a, ba su ce in the name of Jesus ba, sai suka ce in the name of Allah, suka ambaci sunan Allah. To wannan yankan ga ahlul kitab ya halatta musulmi ya ci, Bayahude ne ko Nasara, saboda haka yake rubuce a cikin littattafansu. Yanayin yadda muke yanka, a yanke mari da kuma a tabbatar yani an jini ya zuba kuma an ambaci sunan Allah. To idan su ma ahlul kitab sun yi haka, ko musulmi ya yi haka, ko musulmi ya zo yanka ya yi amfani da electric ya kashe dabba, to ko da ya ce bismillah ba a cin wannan yankan, saboda ya saba ma ƙa'ida yanda musulunci ya ce a yanka kuma a zidda jini. Saboda haka ba a cin wannan yankan, ballantana ahlul kitab. Wannan na biyu kenan. Bayan nan kuma abin da ya kamata mu lura, su Majus su ne masu bautan rana, koko yani masu bautan wuta, 'yan Iran kenan kahin zuwan musulunci. Shi yasa yawancinsu har yau suna hushi da musulmai, saboda da ga halin da suke ciki, yau an waye gari, yani an yaƙe su, an kai musu musulunci lokacin Umar bin Khattab radiyallahu an. Maimakon su gode ma Allah, su gode masa, sai la'antarsa suke yi, suna fakewa da Ahlul Baiti da makamanta haka. Wannan kuskure ne, muna roƙon Allah ya shiryar da su idan masu ganewa ne. To ainihin masu mushrikai, masu bauta wa gumaka, koko masu bautar rana, wa'annan duka ko da sun yi yanka yadda musulunci ya ce, suka ambaci sunan Allah, yankansu haramun ne, ba za a ci ba, saboda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Abu na gaba da nake so in ja hankalinmu shine, tunda muna maganan yanka ne, idan musulmi ya zo yanka sai bai ambaci sunan Allah ba, menene hukuncin wannan yanka? Musulmi ne ya zo yanka, zai yanka rago, sai bai ambaci sunan Allah ba. Abinda malumma suka ce shine, idan mutum ya zo yanka, wajibi ne a kansa, yana daga cikin inganci na ainihin wannan yankan ya ambaci sunan Allah. To malumma sun karkasu gida uku akan wannan, akwai matsala guda uku. Na farko shine, duk wanda ya zo yanka bai ambaci sunan Allah ba, sawa'un musulmi ne ko ahlul kitab ne, ba a cin wannan yanka, sawa'un ya manta ne ko da gangan ne. To wannan riwaya kuma an rawaito shi daga wasu daga cikin sahabbai, har daga cikin akwai riwaya daga Imam Ahmad da makamantansu. Mas'ala na biyu shine a cikin wannan, ambatan Allah, sunan Allah mustahabbi ne, ba sharaɗi ba ne. Idan mutum ya zo yanka ya ambaci sunan Allah, wannan shine mafi dacewa, mafi a'ala. Amma idan ya manta ko da gangan a matsayinsa na musulmi bai ambata ba, babu komai, ya halatta a ci wannan yankan. Wannan fahimta ne na Imamu Shafi'i da wasu daga cikin almajiransa. Matsala ta uku shine idan musulmi ya zo yanka, yana da mahimmanci ya ambaci sunan Allah a wajen wannan yanka. Idan ya manta bai ambaci sunan Allah ba, to ya halatta a ci wannan yanka. Amma idan ya yi da gangan ya ki ambatan sunan Allah, to wannan yankan bai halatta ba. Wannan ra'ayi shine na jumhur na malumma, daga cikinsu, yani a'immatul arba'a, akwai Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa da almajiransa, da kuma Imamu Malik, da kuma Imamu Shafi'i. Kuma an rawaito daga manya-manyan sahabbai kahinsu, yani waɗanda duk sun tafi akan wannan fahimta. Saboda haka khulasatul qawl shine musulmi idan ya zo yanka ya sani kada ya manta ya ambaci sunan Allah, kuma yankan nan za a yi shi ne saboda Allah. Amma idan ya manta bai ambaci sunan Allah ba, la ba'as. Amma da gangan kana tine ka ƙi kiran sunan Allah, to wannan yankan sunansa mushe, ba za a ci ba. Wannan shine ra'ayi na jumhur na malumma. Saboda haka yana da kyau mu fahimci wannan lamari da kyau kamar yadda ya kamata. Kuma akwai matsala da take da mahimmanci. Misali, ƙasashen musulunci wanda galibi musulmai ne, idan ka ga nama an kawo maka, ka san cewa an yanka kuma an ambaci sunan Allah, ba sai ka bi diddigi ka ga cewa shin an ce bismillah ko ba a ce ba, shin an yanka da kyau yadda musulunci ce ko ba a ce ba. Babu wani abu illa iyaka ka yi bismillah ka ci, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam, Yahuda sun kawo masa nama kuma ba tare da ya wani dogon bincike ba kuma ya ci, yani ahlul kitab waɗanda suke tare da su a wannan lokaci. Akan haka ne malumma suka tafi akan haka. Amma ƙasashen da musulmai ba su ne majority ba, su ne yani minority, ba su da yawa, to akan samu wasu su yi yanka ta hanyar musulunci musulmai, wasu kuma na yin yani kashe dabbobi ta hanyar yani su shaƙe su, ko ta hanyar electricity, ko hanyoyi daban dai wanda ba su halatta ba. To malumma suka ce ya kamata kafin musulmi ya ci nama ya yi bincike wani irin nama ne wannan. Idan ka san cewa ahlul kitab na wannan ƙasa da kake ci, kamar nan Turai da muke tare da su, suna amfani da electricity ne suke kashe dabbobi, sa'an nan a daddatsa su kawai a kai supermarket a saida. Mun tabbatar ahlul kitabun da muke da su a nan ba sa yanka irin na hanya irin na musulunci. Saboda haka wannan naman da ake saida supermarket baki ɗaya haramun ne, bai halatta musulmi ya ci ba. Ka je ainihin inda musulmai suke saida nama, sawa'un Turkawa ne ko Larabawa ne, akwai inda ake yanka irin na musulmi, masu yankan musulmai ne, kuma masu gyarawa yawancinsu musulmai ne. Shi yasa zaka ga naman na da ɗan tsada, musamman mu a nan. Saboda haka in kana son nama sai ka je nan ka ci halas, ko kuma ka haƙura ka ci kifi, ko ka ci ainihin yani abin da ya sawwaka na yau da kullum. Babu wani uzuri, babu wani lalura zaka ce saboda lalura zaka je kana ɗirka ma cikinka mushe yani yau da kullum. Wannan haramun ne, ya kamata musulmi ya fahimci wannan, kuma kada mu bi son zuciya. Kuma addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Saboda haka ainihin abin da malam ya ambata shine farkon babi na wannan darasi, yani yanka ba don Allah ba, ma'ana A yanka dabba ba don Allah ba, a ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, ko hanya ba wanda Musulunci ya zo da shi ba, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Saboda haka za mu tsaya nan. Ina kyautata zaton wannan bayani da aka yi, 'yan uwa sun fahimci inda aka dosa. Inda kuma muka yi daidai, Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya. Inda kuma aka yi kuskure, Allah yi mana gafara baki ɗaya. Za mu tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum jami'an.